Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 14. Gabansa na tsananin faɗuwa, ya nemi kujera ya zauna a gaban tabul ɗin DPO ya sunar da kansa ƙasa yana hailala a cikin zuciyarsa. Gabaki ɗaya a firgice yake tun da yake bai taɓa tsintar kansa cikin tsananin tashin hankali da irin na yau ba, na tsintar kansa da ya a gaban hukumar 'yan sanda tana tuhumarsa akan kisan matarsa wanda ya yi shi ba da gangan ba. Duk wata nutsuwa ta sa ya neme ta ya rasa. Alhaji Abba ya dubi yadda gumi ke karyo wa Hilal ta kowane sashe, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin tsananin tashin hankali da tsoro. Kur ya yi wa jikinsa da ido yadda jikinsa yake rawa karkar, shi yasa Alhaji Abba gyaran murya ya kira sunan Hilal cikin wata irin siga. Hilal kamar wanda aka tsikara, Hilal ya ɗago da sauri ya dubi mahaifinsa idanuwansa jajur. Ba na son wannan rawan jikin da kake yi Hilal, ka nutsu da kyau ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da ya kawo mu wajen nan, sannan ba na so a samu matsala garin tsoron nan naka. Hilal gyaɗa wa mahaifinsa kai ya yi, ya ɗan nutsu kaɗan duk da gabansa bai daina faɗuwa ba. Rubuce-rubuce inspector da DPO suke yi a takardu suna signing a jiki, kafin DPO ya ɗago fuskansa ya miƙa Alhaji Abba hannu, barka da zuwa Your Excellency, ya aiki sa? Aiki alhamdulillah, ya naku aikin? Alhamdulillah sa. Cike da ladabi suka gaisa da Alhaji Abba, sannan ya koma ga Hilal ya miƙa masa hannu suka gaisa sama-sama. Sannan ya zara gilas ɗin fuskansa, ya zaro takarda cikin fayil ya miƙa Hilal da biro. Signing here. Ya nuna masa wani waje ya sa hannu sannan ya miƙa masa ya ajiye gefe ya ciro wata faran takarda gefe babu komai a ciki ya dubi Hilal. Malam Hilal, ka yi signing akan takardar nan. Ƙara da iyalan Alhaji Adamu Marafa suka yi na cewa ka kashe 'yarsu, sannan ka yasar da gawanta ba tare da hukuma ta sani ko an yi maka wani abu ba, sai ka yi ƙaryan cewa mutuwa ta yi har kun birne ta kamar yadda muka ji a kafafen yaɗa labarai. A bisa wannan dalilan suka yi ƙaranka suka kuma buƙaci miƙa ƙaran kotu don a ƙwatar wa 'yarsu 'yanci akan abin da ka yi mata. Iyakacin firgici Hilal ya firgice har biron da yake hannunsa sai da ya faɗi ƙasa ya durƙusa jiki na rawa ya ɗauka. Kasa magana ya yi sai kallon DPO kawai yake yi kamar wani wawa, shi ko DPO ya kafe shi da ido alamun yana sauraron sa. Shiru ya kasa magana ya sa Alhaji Abba yin gyaran murya ya ce, but sorry to interfere in your work. Shin su da suke ƙaran Hilal akan hakan, shin suna da cewa shi ya kashe ta, shi ya kashe Hanan ɗin, ko ko wani ne ya sanar da su cewa kashe Hanan ya yi ya yasar da gawanta a titi? Idan hakan ne, waye ya tsince ta? Ranka daɗe, sorry to say this is not your issue. Ba abin da ya shafe ka ba ne, ɗanka ya shafa, amma dai ya shafe ka tunda shi ake tuhuma da hakan. To wannan amsar duk suna da ita idan an shiga kotu, amma dai na san suna da shaida ƙwaya ɗaya tak. Shaida ita ce ‘yarsu tana raye, yanzu haka kuma tana hannunsu, sannan da sa hannunta aka yi ƙaran mijinta. A zabure Hilal ya miƙe tsaye jikinsa na tsananin kyarma, bakinsa na rawa, ya sa hannunsa yake nuna DPO, kana nufin Hanan na raye? Ko ku haɗin baki ne hakan? Gyaɗa masa kai ya yi, ƙwarai, Hanan tana raye bata mutu ba, shi yasa ‘yan uwanta suka samu ƙwarin gwiwar yin ƙaranka ga hukuma akan hukunta ka na yasar da ‘yarsu da ka yi a titi a hannunka ka kashe ta. To magana gaskiya Hanan bata mutu ba, shi yasa suka nemi haƙƙinta. Kallon kallo Hilal suka shiga yi shi da mahaifinsa wanda shi kansa ba ƙaramin shock jikinsa ya yi ba da jin wannan magana wadda ke barazanar tarwatsa masa zuciya. Get a seat mana Hilal. Da ƙyar Hilal ya saisaita kansa ya zauna cikin tsananin tashin hankali. Ka rubuta abin da ka sani a cikin takardar nan daga farko har ƙarshe, don shi za mu miƙa wa kotu bayanin nan abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Don haka bismillah.
Jiki babu ƙwari, Hilal ya ɗauki takardar ya soma rubutu, yana yi ne amma hankalinsa gabaki ɗaya baya wajen, zuciyarsa ta kasa gaskata abin da DPO ya faɗa. Ta ya za a yi Hanan ta kai wannan lokacin tana da rai ba tare da ta neme sa ba? Ko ba ta san irin wahalar da yake ciki ba ne da masifar da ya tsinci kansa a sanadiyar rashinta? Yana rubutu hawaye yana sauka a idanuwansa, haka ya shiga rubutu babu kai babu ƙafa, don bai san takamaiman abin da yake rubutawa ba, saboda yadda kuka ya ci ƙarfinsa. Wani ɗan sanda ne ya shigo ya sara Alhaji Abba, sannan ya sara DPO da inspector da ke zaune gefe ba tare da ya ce komai ba ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai baƙi a waje suna son ganin ka, ina tunanin iyalan gidan Marafa ne suka iso." Ok, yanzu zan sallami Hilal sai su shigo, ka ba su haƙuri. Ok sir. Miƙa DPO takardar ya yi ya zura gilas ɗinsa ya ɗan karanta takardar ya sauke malalacin murmushi sannan ya dube sa. Ok, mun gama da kai, sai ka jira daga kotu nan da jibi insha Allahu, sai ku tanadi lauyan da zai tsaya maka, za ku iya tafiya. Miƙewa Hilal ya yi tsaye ya tsaya. DPO ya miƙa Alhaji Abba hannu suka yi musabaha. Mun gama da ku ranka ya daɗe. Kada kai Alhaji Abba ya yi, ina da buƙatar ganawa da kai a gidana bayan sallar magariba, idan ka samu lokaci ka zo. Rusunawa ya yi, na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Kaɗa masa kai Alhaji Abba ya yi ba tare da ya ce komai ba ya dubi Hilal da ke tsaye kamar an dasa shi. Let us go. Ya yi gaba Hilal ya biyo sa a baya, jiki babu ƙwari hankalinsa a tashe yake, maganan DPO kawai take masa yawo a tsakarka. Har suka fito harabar station ɗin. Ɗago kai Hilal ya yi suka yi ido huɗu da Sudes wanda ya yi kicin-kicin da fuska kamar an aiko masa da mutuwa. Wani mugun kallo Sudes ya watsa Hilal haɗe da yin kwafa. Da ƙyar Hilal ya haɗiye miyau lokacin da ya juya sashen dama, nan Uncle Nasir ke zaune yana daddanna waya, hankalinsa baya ko kan sama, sai Abi da ke gefe yana magana da wani ɗan sanda shi da ya Umar. Da ƙyar yake ɗaga ƙafafuwansa har daidai saitin motar da Hanan ke zaune ta sunkuyar da kanta ta ɗan ƙasa da gilas. Kana iya hango saman kanta. Ƙuri ya yi da ido yana hangen kanta, zuciyarsa na wani irin harbawa sauri da sauri, da ƙyar yake ambatan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a bakinsa. Har ya shiga motar, direba ya ja escort suka take musu baya haɗe da 'yan sanda wanda suke jiniya. Suka fice a sashen station ɗin. Kallo ta bi motar da shi ta cije leɓenta cike da takaici. Wasu hawaye masu ɗumi ke bin fuskarta. Hilal ya cuce ta, ya cuci rayuwanta, ya ci amanarta. Allah ya isa tsakanina da Hilal, ba zan taɓa yafe masa ba. Wannan cin amanar da cutar da ya yi mata, ya buge ta, ya tauye mata haƙƙinta, sannan daga ƙarshe ya yi tunanin ya kashe ta, ya yasar da gawanta a titi kamar wata marar gata. Kuka take yi har da shashsheƙa lokacin da aka ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Da sauri ta buɗe motar jikinta na rawa. Yare ta ji a jikinta da suka yi ido huɗu da Sudes wanda yake jifanta da wani irin kallo mai kashe jiki. Share hawayenki ki fito, ya ce haɗe da juya mata baya. Babu musu ta zuge jakanta ta turo tissue paper ta share hawayenta duk da idanuwanta sun canza kala. Ta zuro ƙafafuwanta ƙasa ta rufe ƙofan ta tsaya a bayansa. Mu je, Yaya Sudes. Yaya Sudes takaici ne ya hana sa ko kallon inda take yi bai yi ba, tana biye da shi a baya. Ko kukan me take yi? Oho, wato duk abin da ya yi mata son shi take yi kenan. Ya yi tsaki daidai nan suka tura ƙofar ofis ɗin suka shiga a tare. Anya Hanan tana da rai kuwa? Idan Hanan tana da rai, ta kasa neman mu iyayenta? Idan bata nemi kowa ba, na tabbata za ta nemi ubanta Alhaji. Ummi, ni kam gani nake yarinyar nan ta riga da ta rasu. Wasa da hankali kawai ake yi. Ake so a yi mana a tada hankalin yaron nan Hilal, jin labarin ya yi aure shine kawai. Sannan ita kanta Janan da muka samu kanta da ƙyar aka yi auren nan, idan ta ji labarin nan ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Ƙarshe ma yarinyar nan ta ce ya sake ta tun da dama ba son auren take yi ba.
Abba ya zaro wayansa a aljihunsa bayan ya ƙarasa maganarsa ya yi dialing wayar Hilal. Ya yi ta kira bai ɗaga ba har six miss call, sannan ta dubi Ummi, "Hilal ɗin nake kira bai ɗauki wayan ba wallahi. Ina ga bara in je gidan Alhaji Abba mu yi maganan nan mu san inda za mu ɓullo lamarin." Sosai Ummi ta shiga cikin tsananin tashin hankali da damuwa, zuciyarta babu nutsuwa ko kaɗan, duk ta firgice tun da labarin nan ya iso musu. Shiru Muhammad ya yi yana sauraron Hilal har ya dasa aya a zancensa. Labarin abin da ke faruwa ya bashi da abin da yake shirin faruwa. Muhammad, na daɗe da sanin cewa Hanan ba ta mutu ba, tun zuwan da muka yi neman gawanta muka rasa nake ji a jikina Hanan ta tafi can wata duniyan ne ta banni da raɗaɗin soyayyar da ke ɗawainiya da ni a sashen jikina. Sannan ga babban abin da ke damuna yanzu, yadda su Abba suka aura min ƙanwarta ta jini ba tare da binciken Hanan ta mutu ba ko bata mutu ba. Shin yanzu ya ake so a yi da ni? Ya zan yi da auren yaya da ƙanwa a tare? Goron numfashi Muhammad ya sauke yana jinjina kai, wanda shi kansa ba Hilal ɗin ba abin ya ɗaure masa kai ga wannan mummunan al'amarin da ya faru da kuma wanda yake shirin faruwa. Kai Hilal, da kake wannan zancen kana da tabbacin Hanan tana da rai ne ko? Ko kana da tabbacin idan tana da rai za ta ci gaba da zama da kai? Kotu ba za ta raba aurenku ba sakamakon wannan mummunan laifin da ka tafka. Sannan matuƙar Hanan tana da rai ka san babu yadda za a yi zama aure ya yi tsakaninka da ƙanwa, yaya da ƙanwa, ko dole ne ka sawwaƙe wa ɗaya daga cikinsu. Girgiza kai Hilal yake yi tamkar mahaukaci. Wallahi Muhammad, ba zan taɓa yiwuwa in rabu da Hanan ba. Muhammad, Hanan ba za ta taɓa guduna ba. Hanan tana sona, ba za ta tsane ni ba. Kai ko da Hanan ta tsane ni ba ta sona, ni ina son ta, ina ƙaunarta. Soyayyarta ita ce jinin da ke yawo a cikin jijiyoyin jikina. Muhammad, ba zan taɓa sakin Hanan ba, ko me kotu za ta yi min, tunda igiyar hannunta a hannuna take, babu wanda ya isa ya sa ni in rabu da matata don ina son ta. Amma ka san duk maganganun da kake faɗa kuma ka manta da akwai wata mata a cikin gidanka, ko butulci za ka yi mata ita? Ko ita kana nufin ba ka son ta, Hanan kake so? Adalci ne haka? Hilal kasa zuciyarsa dole dole da ya ta haƙura ta zaman gidanta, tunda ba zai yiwu ba a musulunci. Sannan yadda kake faɗa min iyalan Marafa sun ɗauki zafi a kanka, ka san ba za su taɓa barin Hanan ta zauna da kai ba. Gara ka nutsu, ka saisaita zuciyarka, ka san abun yi da madafa. Zuwa yanzu Hilal ya kasa saisaita yadda zuciyarsa ke harbawa, yadda yake jin wani abu na yi masa yawo daga maƙoshinsa zuwa saman ƙirjinsa. Numfashinsa kawai ke kai komo. Hannu ya sa ya dafa gefen ƙirjinsa ya shiga yin wani irin tari babu kakkautawa. Riƙonsa Muhammad ya yi, "Hilal, calm down, me kake shirin yi? Me hakan ke nufi? So kake yi ka kashe kanka ne?" Kafin ya rufe bakinsa, Hilal ya yi ƙasa babu numfashi. Da sauri ya riƙo sa ya faɗa jikinsa, babu alamar numfashi a tare da shi. Waige-waige ya shiga yi a harabar unguwarsu, babu kowa a wajen sai kukan kare ko wani gida a rufe yake babu wanda zai taimaka masa. Filet ɗin shinkafa da miya ne a hannun Ummu, tana ta fama da Hanan akan ta ci abincin tun dawowarsu ta ƙi ci. Lallashin duniya Hanan ta ƙi cin abincin nan, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sharɓan hawaye. Hanan, duk wannan abun da kike yi akan Hilal kina yi ne don kina son sa koko don kishin aure ya manta da ke? Hanan, ki shiga hankalinki, na faɗa miki wallahi kukan nan da kike yi babu abin da zai haifar miki sai damuwa da ɓacin rai akan wanda bai san kina yi ba, yana can tare da amaryarsa yana barzar amarcinsa ya manta da ke, ba ta ke yake yi ba wallahi. Don haka ki sa zuciyanki zama da Hilal kin gama har abada, sai dai a lahira idan Allah ya kaddara za ku ci gaba da zama. Na faɗa miki ki ci abincin nan tun muna mu biyu, ko so kike ki koma gidan nasa? Da sauri Hanan ta kaɗa kai tana sharan hawaye. A'a a'a Umma, na tsane sa, bana son sa. Umma, wallahi ko ganin Hilal bana ƙaunarsa ko kaɗan. Ammu, bani da maƙiyin da ya wuce Hilal, kuma wallahi sai ya bani takarda na gaza ma.
Na gama zama da macuci, mayaudari, maci amana irinsa. Ta rushe da kuka sosai. Ya Umar tsaye yana bin Hanan da kallo cike da tausayi, ya ɗago kai ya dubi Shurem wanda idonsa ke kanta. Ya harɗa hannu a jikinsa ya kafe ta da ido tamkar zai cinye ta, yana jin wani irin yanayi mai wuyan misaltuwa a cikin jikinsa. Kukanta ba ƙaramin taɓa masa zuciya yake yi ba, yadda yake jin zuciyarsa na azalzalarsa a kanta. Haɗa ido suka yi da ya Umar, ya ɗaga masa gira ɗaya ya yi masa alama da kai. Take ya fahimci abin da yake nufi, don haka ya taka a hankali har inda Ummu ke rungume da ita, ya sa hannu ya ɗau filet ɗin abincin ya dubi Ummu a sanyaye. Ƙyale ta Ummu, bari in yi magana da ita. Zare jikinta Ummu ta yi daga jikin nata, ta yi hanyar ɗakinta ta bar su nan. Tsugunnawa ya yi a gabanta, ta yi saurin ɗago kanta, fuskan ta sharɓe da hawaye suka haɗa ido, ya girgiza mata kai. Ki yi shiru Hani, Ummi ki daina kuka. Kin ga idan kina kuka za ki tada Ummu hankali da mu kanmu ba za mu ji daɗi ba. Gashi kin ci abinci, kin ƙi cin abinci, kin fi so ki zauna da yunwa, ki azabtar da kanki. Tsintar kanta ta yi da girgiza masa kai alaman a'a. Ya gyaɗa kansa ya ɗibo abincin a cokali. Oya, buɗe bakinki ki ci ko da kaɗan ne. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, yadda ta ga fuskarsa babu wasa, ya sa ta buɗe baki a hankali. Ya zuba mata abincin ta soma taunawa kamar magani. Shi kuwa lumshe idanuwansa yake yi, ya buɗe su yana ƙarewa ƙaramin bakinta ido. Yana ta kallo. To masu sauraro, a daidai nan wajen zan ɗan takaita. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode da gani naku Aliyu Haidar.
Ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ruwan zuma soyayya mai asali da tarihi, nazari da duka tunanin masana sun kasa ƙara mata sharhiya. Ina ji da ana kiran soyayya a rayuwa abinci gun ruhiya. Zauna na baki labari, ƙaunar ki ta yi tasiri. Ke ce ciko na numfashi na 'yar asali da tarbiyya.
Kai ne mahaɗi na rayuwata babu jayayya, kana cire damuwa a zuciyata koda da jin murya. Daɗaɗan kalaman ka masu sa natsuwa da jin kunya, sannan farin gani kai ne na farko kai ka zo ƙarshe, kana rikitar da ni
Ki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna.
Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.